Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Saifuddin na marubuciya Vili Giron da ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Nan dai suka yi tashar rikici da Zara, ita ta nuna sam gaskiya ya ƙyale ta kawai. Ya ce, "Amma cutie, ni fa na fi ki uzuri, ke sai uzurin exam ke kawo min da za ku fara Monday. Ni kuma kin san goben nan tafiya zan yi, haka kike so in tafi cikin kewarki?" Ta kalle cikin share ƙwallon da suka zubo mata ta ce, "Ina za ka je?" Ya ce, "Wai ban gaya miki ba," ya ce, "Wai ban gaya miki ba, sorry. Ingila zan je duba Abba, an ce yana samun sauƙi amma dai har yanzu bai farfaɗo ba." Cikin maraice fuska ta ce, "Zan bi ka dan Allah, ni ma ina so in gan shi." Ya ce, "No cutie, ba zai yiwu ba. Exam za ku fara, gashi kuma baki taɓa fita waje ba. Dole sai an miki passport da sauransu. Kuma ba za a iya yin su gobe goben nan ba kai tsaye. Kawai dai idan na dawo bayan kun gama exam, lokacin an game miki komai, sai mu tafi ko?" A hankali ta gyaɗa masa kai tana kallon sa, muryarta a sanye ta ce, "To in ka je sai yaushe za ka dawo?" Ya ce, "Kawai kwana 3 zan yi, ba zan jima ba. Kin ga sai in maida ki gida gun Umma ki riƙa zuwa makaranta daga can ko? Ko kin fi so ki zauna a nan ɗin?" Da saurinta ta girgiza mai kai alamar a'a. Ya ce, "Yau wato tashi mu je in duba. To tashi mu je ɗaki mu kwanta, kin ji?" Ya yi maganar ne cikin murmushi tare da lakato hancinta. Ba ta iya ko kallon shi, sai murmushi ta ita ma cikin yanayin jin kunya. Ta ɓoye fuskarta. Sannan ta ɗauki hand out ɗinta, ya kama hannunta. Suka wuce ɗaki suka kwanta. Washe gari da asuba ko da Saif ya dawo daga masallaci ya same ta ita ma ta idar da sallah, ta gama ninke hijab da darduma har ma da zanin da ta ɗora a kan rigar baccinta. Duk ta ninke ta saka a wardrobe. Sannan ta jiyo tana kallon sa cikin amsa mishi sallama da ya haɗe da mishi ina kwana. Sai da ya ƙaraso gurinta cikin shafa gefen fuskar ta ya ce, "Lafiya lau. Kin tashi lafiya?" A ɗan shagwaɓe cikin turo baki ta ce, "Lafiya ƙalau na tashi." Ɗauke da murmushi mai kamar dariya Sab ya ja karan hancinta yana faɗin, "A'a fa cutie. Ki ji tsoron Allah, wannan irin shagwaɓa haka." Jawo hannunta ya ce, "To taho mu je mu koma mu kwanta bacci. Ko yau za ki je makaranta ne?" Ta ce, "A'a, ba zan je ba, yau ba a komai. Sai zuwa Monday." Ya ce kenan har in dawo ba za ki je makaranta ba. Cikin cewa fuska ta ce, "Shi ya sa ma na so ka je da ni." Ya ce, "Kar ki damu, ai na gaya miki idan na dawo za mu je. Daidai lokacin kin kammala jarabawa an kuma yi muku hutu ko?" Nan ta gyaɗa masa kai tare da komawa ta lafiya a jikinsa. Dan bacci mai daɗi ya awon gaba da su. Sai da gari ya ɗan yi haske lokacin suka tashi. Bayan sun yi wanka sun shirya har ma sun yi breakfast. Zara ta ɗebo 'yan kayanta da za ta je da su gida da kuma hand out ɗinta duka ta kwasa suka tafi. Da isarsu suka samu Umma a falo, suna gama gaisawa Zara ta haura sama zuwa ɗakin su Nusaiba. Ta same ta zaune kan gadon riƙe da waya. Bata ji shigowar Zara ba har sai da Zara ta je ta zauna gab da ita tare da karɓe wayar, sannan ta ɗago ta ce, "La sister, ke ce har kun zo?" Zara ta ce, "Ina fa za ki sani kina nan kin sa waya a gaba sai chatting kike. Ke ko gajiya ba kiya yi, ko sallama ta baki ji ba?" Ta ce, "Ayya, wallahi ban ji ba. Ko ba ma chatting nake yi ba, wani novel nake ɗan karantawa. Daɗinsa ne ya tafi da ni." Ta ce, "Rashin aikin yi ne ya sa ni karatun nashi." Zara ta ce, "Wai rashin aiki, ni kam ya aka yi ma baki je makaranta ba yau?" Ta ce, "Muna ɗan hutun kwana 2 ne. Kin san SS3 muke." "Haka ne kam, ina Nadiya? Ko da yake na manta ta koma Kedi. Yusra dai shikenan ta koma gidan Hajiya gaba ɗaya. Ko ɗuriyarta ba a ji." Nusaiba ta ce, "Ai kam Yusra yanzu sai dai direba ne ke samunta a can yana kai ta makaranta. Amma sun ma kusa yin hutu, a nan za ta dawo, idan hutu ya ƙare sai ta koma." Zara ta ce, "Lalle Yusra an ji daɗin gidan Hajiya." Nusaiba ta ce, "Kin san Hajiya ko me kake so yi ko me kake son yi ba za ta yi maka faɗa ba. Shi yasa ta fi jin daɗin zaman can. Nan kuwa kin san Umma ba ta yarda da wani banzan iya shege, sai dai mata kwakwaɗe ka. Ko ni ma da ta san ina karatun novel ɗin nan da tun ta karɓe wayar kwata-kwata ta hana ni."
Zara ta ce, "Aushi yasa kike yi a ɓoye? To lalle kuwa zan gaya mata." Da sauri Nusaiba ta ce, "A haba sister, dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi za ta hana min riƙe wayar har sai na yi aure. Kuma dan ta fi so koya za ka yi karatun Nobel ɗin, to ka bari idan ka yi aure, in dai har dan ƙaruwa kake yi." Zara ta ce, "Ai kuwa zan gaya mata ta san kin girma, aure kike so, tunda har kuke zuwa ganin kwaf a gidan mutane, magulmata kawai." Ta ce, "Kuma ai za ku yi auren ne, ni ma sai na rama." Nusaiba ta yi dariya ta ce, "Ina fa, ai lokacin kin zama uwa, baki da lokacin ganin kwaf sai na rainon yara. Dan na san kan ai yaye babu wasa." Zara tana cewa, "Ke dai Allah ya shirye ki, kuma yanzu zan je in samu inna in gaya mata kina gama makarantar nan su yi miki aure, don wannan iya shegen naki kam sai auren." Dan ta ƙara doka mata filo, sannan ta tafi da sauri tana dariya za ta bar ɗakin. Tana tashi kawai ji ta faɗa jikin Saif da shigowar shi kenan ɗakin. Cikin dariyar da take ɗauke da ita ta kalle shi ta ce, "Wai diya, baka tafi ba?" Ɗauke da murmushi ya ce, "Ina zan je ban sallami matata ba?" "Ke ba mu guri, kin wani tsaya kina kallon mu," ya ce da Nusaiba wacce ke kallon Zara cikin ce fuska alamar dan Allah kar ta gaya wa Umma. Sai kawai kuma yanayin yadda Saif ya mata magana ya bata dariya. Ta gimtse dariyar ta fita da sauri. Saif da ya bi ta da kallo ya murmushi haɗe da girgiza kansa ya ce, "Nusaiba, wato dariya ma na bata." Zara ta ce, "Ba dole ba, kaga yadda ka wani tsare gida." "Ke ba mu guri, kin wani tsaya kina kallon mu." Ta kwaikwaye shi cikin dariya. Ya ɗaga hannu kamar zai naushe ta, ta ce, "Wayyo," tare da cikuikuye shi tana dariya. Dan ba ta son a taɓa lafiyar jikinta. Kawai sai ji ta ya ɗauke ta ya tafi da ita ya ajiye ta akan gado. Ya mata rumfa da jikinsa. Cikin wata muryarsa mai daɗi ya ce, "Ki sallame ni, zan tafi." Da sauri Zara ta zaro ido ta ce, "Don Allah rufa min asiri, a gida muke fa." Kafin ta ƙarasa sai jin hannunsa ta ya toshe bakinta ya ce, "Menene? Ba fa wani abu na ce ba da zaki ce a gida muke. A gidan su Umma muke fa, ka sani. Ka yi haƙuri har ka dawo, ka ji?" Ta faɗa cikin lallaɓa shi kamar wani ƙaramin yaro saboda tsoro take ji kar a zo a same su a haka. Ƙwanƙwasa ƙofar da aka so yi ne ya katse mishi abin da zai ci. Da sauri ya tashi ya saisaita jikinsa, sannan ya iya amsa kiran da Umma ke mishi don ita ce take ƙwanƙwasa ƙofar. Bayan ya amsa mata ne ta ce, "Ka yi sauri, lokaci yana tafiya, ga direba har ya zo yana jiran ka." Ya ce, "To Umma, gani nan zuwa." Nan kawai ya ciro 50,000 ya ba Zara ya ce, "Ga wannan, koda kina da buƙatar siyan wani abu." Sannan ya ciro 15,000 ya ce, "Wannan kuma idan zan dawo ki je wajen salon a gyara miki gashi a kuma yi miki lalle, kin ji?" Miƙewa ta tana mishi godiyar kuɗin da ya bata. Ya girgiza kansa alamar ba wannan godiyar yake so ba. Ya ce, "Kin manta na gaya miki?" Murmushi ta alamar ta tuna nan ta mishi yanda yake so da kuma ce mishi Allah ya kiyaye. Amin ya faɗa cikin lotsayin yatsunsa akan dimples ɗinta, sannan yana murmushi ya fita yana yi mata bye bye. Haka ita ma ta bi shi da bye bye ɗin, sannan bayan ya fita ta zauna shiru tana kallon kuɗin da ya bata. Can ta tashi ta riƙe kuɗin a hannunta ta tafi da su ɗakin Umma. Bata same ta a can ba, ta dawo ƙasa ta same su har sun dawo daga rakiyar Sef. Suna zaune ta ƙarasa gurin Umma ta zauna a nutse tare da fara bata 50,000 ɗin. Sannan muryarta a hankali ta ce, "Diya ne ya bani, ya ce wai idan ina buƙatar siyan wani abu." Sannan ta bata 15 ɗin ta ce, "Wannan kuma ya ce in zai dawo na je a gyara min gashi tare da yi mini lalle." Ɗauke da murmushi Umma ta mayar mata da kuɗin ta ce, "To kin yi mishi godiya?" Ta ce, "I." Ta ce, "To sai ki adana a hannunki. Da lalle da na salon kuma duk su ma ki ajiye, idan zai dawo sai ki kira mai lallen ta yi miki. Ki kuma je a gyara miki gashin." Zara ta ce, "To Umma, amma da kin ajiye kuɗin a hannunki ina ga yafi. Sai na haɗo har da na da 100,000 da ya taɓa bani duk ki ajiye." Umma ta ce, "A ajiye ki kawai ki adana a wajenki. Ba a zama hakan nan ba kuɗi a hannu. Kin ga wata rana kiya yi larurar ki ba tare da kin roƙe shi ba." Shiru Zara ta dan gani take kuɗin sun yawa a bar su duka a hannunta. Dan 100,000 ɗin da ke ajiye ma ko sisi bata taɓa ba a ciki. Amma dai za ta yi kamar yadda Umma ta ce, sannan ta tashi ta wuce. Nusaiba ta fita da kallo saboda diya ɗin da ta kira Saif a gaban Umma. Ba ko jin wani nauyi bare kunya. Nan kawai ta yi murmushi cike da sha'awar wannan soyayya tasu.
Da daddare Zara na kwance kan gado ta gama waya da Saif, sai kallon wayar take cike da jin kewar shi. Nusaiba wacce ta fito daga ban ɗaki daga gurin wanka ta zo ta yi zaune kusa da ita tana kallon ta da kulawa. Ta ce, "Sista, lafiya?" A hankali Zara ta kalle ta ce, "Wallahi Nusaiba, dear ne nake jin kewar shi sosai a raina. Ban san me yasa ba, har ji nake kamar kwana 2 muka yi ba ma kusa da juna." Nusaiba ta yi murmushi ta ce, Soyayya kenan. Ai baki ji ma yanda kike burge ni ba da dear ɗin nan da kike faɗa mishi." Zara da ke kallon ta ta taɓe baki ta ce, Wai soyayya. Ni kam na rasa sai yaushe ne zaki fahimci cewa ni da yayanki babu wata soyayya a tsakaninmu. Muna zama ne kawai saboda biyayyar iyaye don kuma farin cikin baffa." Dariya Nusaiba ta ce, "Kai sista, kina da abin dariya. Yanzu duk soyayyar nan da kuke zuba ke da shi ba kya gani? Gashi har kina kiran shi da dear kuma har a gaban Umma." Cikin dalla mata harara Zara ta ce, "Ko dai ke ɗin ce da abin dariya ba ni ba, baki san ainihin soyayya ba ma kenan. Dear ɗin ma fa da nake kiran shi da shi, shi ya saving ɗin number shi da sunan a wayata. Hakan yasa kawai na ga bari na riƙa kiran shi a hakan, ba wai saboda wani banzan tunaninki da kike yi ba." Sosai Nusaiba ta ƙara fashewa da dariya cike da takaici. Zara ta ɗauki fulo za ta doka mata, sai ta tsaya tana kallon wayarta da ta hau ringing. Dear ne yake sake kira. Sai da ta jefa Nusaiba fulon sannan ta ɗaga kiran ta kwanta tana magana da shi. Murya can ciki sosai ba a ko jin me take cewa sai shi da take wayar da shi. Nusaiba da ke kallon ta girgiza kanta kawai sannan ta tayi ta je ta yi shirin bacci. Ta zo ta kwanta ta ci gaba da karatun novel ɗin da take karantawa a waya. Wacce har ta gama karatun bacci ya kwashe ta, amma Zara bata gama wayar ba. Washe gari Nusaiba ce da Umma zaune kan dining suna jiran fitowar Zara su yi breakfast. Har Umma ta gaji da jira ta kalli Nusaiba ta ce, "Wai kuwa kin tashe ta? Wani irin bacci ne take yi haka har ƙarfe 11?" Nusaiba ta ce, Waya suka yi ta yi jiya ita da yaya. Har ne bacci ni ban san ma sanda suka gama wayar ba.
Sallar asuba ma da ƙyar ta iya yi.
Kuma tana idarwa ta ci gaba da yin bacci. Amma dai na tashe ta ta yi wanka, ban sani ba ko yanzu wani baccin ta ƙara komawa." Bata ƙarasa zancen ba kawai ta ga Zara tsaye wacce ta dalla mata harara sannan ta ja kujera ta zauna. Bayan ta gaida Umma ta ce, "Ni kan inna, wai shekara nawa na ba Nusaiba?" Umma ta kalle ta ta ce, "Shekara 2 kika bata har ma da 'yan watanni." Zara ta ce, "To amma cire watannin inna, shekara 2 da na bata ma ya isa a ce ba raini tsakanin ni da ita. Amma dan ta raina ni shine har da kawo gulmata a gurinki." Ta ƙara shi maganar ne tana kallon Nusaiba da ta hau yin dariya. Cikin dalla mata harara ta ce, "Au, dariya ma kike yi ko? Wallahi zan faɗa." Take Nusaiba ta daina dariyar da take ta maraice fuska sosai cikin yanayin roƙo. Tana cikin yanayin roƙo ba ta so Zara ta faɗa. Umma da ke kallon ta ce, "Me ake ɓoyewa ne ba a so a faɗa min? Kadda kina kashe kunne ne kina sauraron duk hirar da suke yi ita da mijin nata." Da sauri Nusaiba ta ce, "Tabɗi jam. Wallahi ni Umma bana jin komai. Me take bari ana ji?" Bayan murya ƙasa ƙasa take yin wayar. Shi kaɗai ya san me take cewa. Ga mu a gado ɗaya amma ban san me take faɗa ba, kawai bakinta nake gani yana motsi. Nan Zara ta kai wa Nusaiba wani duka ta goce tana dariya. Umma da ke kallon su ta yi murmushi haɗe da girgiza kanta. Zara ta kalle ta cikin yanayin shagwaɓa ta ce, "Allah inna, karki yarda da abin da take faɗa, sharri ne kawai." Umma ta ce, "Bar ta, ita ma suna gama makaranta aure za a yi mata. In ga ƙarshen sa ido." Da sauri cikin zaro ido Nusaiba ta kalli Umma ta ce, "Haba dai Umma. Dan Allah ki bar wannan zancen, ni gaskiya sai na ƙara yin gaba. A ɗakin mijinki ba?" Zara ta faɗi haɗe da yi mata gwalo. Kallon ta kawai Nusaiba ta sannan ta kalli Umma kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Amma dai Umma, da wasa kike ko?" Umma ta ce, "Ina wasa da ke ne? Tuni muka gama yanke shawara da abbanki wanda idan Allah ya tashi kafaɗar shi ya samu lafiya kina gama makaranta sai zancen aurenki. Don Ma'aruf kam ya ta samu a gaba, haka ma mai neman Nadiya jira kawai yake ta gama makaranta ita ma a haɗa ku ku duka biyun. A yi muku aure, kwa ci gaba da karatunku can a ɗakin mazajenku idan sun amince." Lokaci ɗaya Nusaiba ta fashe da kuka ta tayi tana faɗin, "Haba Umma.
Wani irin abu ne mutum daga gama sakandare a mai aure? Ni kam gaskiya ba na so. Na ma fasa da yaya Ma'aruf ɗin ya je can ya nemi wata da ta shirya auren nashi ba ni ba. Nan kawai ta bar gurin cikin kuka tana ci gaba da gunguni. Kallo kawai suka bi ta da shi, kana Zara ta kalli Umma cikin sauke numfashi. Ta ce, "Ina dan Allah da gaske suna gama makaranta auren za a yi musu?" Da gaske ne mana Zara. Mazajen gaba ɗayansu a shirye suke, yaran kawai suke jira tintini. Zara ta yi shiru can ta ce, "Amma ina to karatunsu fa, ya kamata a bar su su ƙarasa tukunna." Zara, da akwai abin da ya fi aure ne? Ai dai darajar ya mace shine ɗakin mijinta. A sanyaye Zara ta ce, "Haka ne inna, amma na ga kamar Nusaiba ta sa ranta sosai akan ta ƙara gaba, wanda ba lalle ba ne idan an yi auren ko mazajensu za su yarda." Umma ta ce, "Dukkansu ba su da matsala, mazajen nasu masu son su ci gaba da yin karatun ne. Ai Nusaiba ta san yadda Ma'aruf yake son karatu. Auren ne kawai ba ta so, na rasa me yasa in dai aka yi mata zancen aure sai an yi rigima da ita. Bayan kuwa duk wani girma da ake so a gun ya mace, Nusaiba ta kammala shi, sai ka ce wata 'yar shekara 15 da take ganin an yi mata auren wuri. Bayan kuwa kwanciyar hankalinmu shine mu ga cewa mun aurar da ita, idan an yi auren can ta ci gaba da yin karatunta. Mu dai mun sauke nauyin da Allah ya ɗora mana. Ba ruwanmu da wani banzan shirmanta. Ko kukan jini za ta yi ita ta sani. Aure ba fashi ita da Ma'aruf da yardar Allah kuwa. Suna kammala jarabawa za a yi musu aure. Shiru kawai Zara ta bata sake cewa komai ba sai breakfast ɗinta da ta soma ci. Tana kammalawa ta ɗibar wa Nusaiba nata saboda ta bi ta ɗaki da shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.